Je ƙasar Mali, inda biyo bayan umarni na babban alkali mai shigar da kara a ƙasar aka soma kama wasu daga cikin fararen hula da kuma sojoji da ake zargi da haɗa baki da mahara da suka kawo hari ranar 25 ga watan Afrilu da ya shuɗe. A ɗaya gefen kuma za ku ji cewa shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya mayar da martani biyo bayan wasu tambayoyi daga manema labarai dangane da hulɗar da ke da kwai tsakaninsa da firaminista. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran idan muka same su. Musuma da wannan rana 3 ga watan Mayu ne ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar 'yancin 'yan jarida a duniya, matakin da ta ɗau a babban taronta na shekarar 1993. Wannan ranar tamkar wata dama ce ga 'yan jarida na yin bitar ci gaba ko kuma baya da suke fuskanta, matsaloli da yanzu kam suka mamaye wannan sashe, kamar yadda rahoton ƙungiyar 'yan jarida ta duniya wato RSF ta fitar. 'Yancin aikin jarida a duniya ya fada wani mataki mai munin gaske. Rahoton na shekarar 2026 wannan da muke ciki ya ce binciken da aka yi cikin ƙasashe 180, shakka babu aikin jarida ya fada cikin wani yanayi da ba a taba ganin irinsa ba, musamman batun barazana da kuma cin zarafin su. A Latin Amurka har ma Amurka, yanayin aiki ga 'yan jarida ya kama hanyar durƙushewa. Carlos Loria, babban daraktan ƙungiyar 'yan jaridu a yankin, yana mai jaddada cewa nahiyar Amurka tana cikin wani mawuyacin hali da ta fuskar da ya shafi aikin jarida, wanda ke fuskantar hari daga ɓangarori da dama, matsin lamba daga 'yan siyasa musamman da ma masu mulki, ɓangaren kama karya ga kungiyoyi da ke aikata laifuka, cin zarafi ta fuskar shari'a. Banda haka akwai wani ɓangare na masu wallafa labaran karya. Shugaban Amurka Donald Trump kama daga jiya Asabar yana mai jaddada cewa har yanzu akwai yiwuwar sake fara kaiwa Iran hari ta idan ta kasa gabatar da shawarwari masu kyau da za su taimaka wajen kawo ƙarshen wannan takun saƙa. A dai gefen dai Iran, ta bakin wani jami'in gwamnati, yana mai cewa shawarar Iran da Trump ya ƙi amincewa da ita zuwa yanzu mafita ce da za ta taimaka wajen kawo ƙarshen tsaiko a ɓangaren da ya shafi sufuri da kuma buɗe mashigin nan na Hormuz, duk da cewa batun nukiliyar Iran na daga cikin manyan batutuwa da Amurka ta kekeshe da cewa sai Iran ta yi watsi da wannan mataki. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Ana fargabar mutuwar mutane da dama a Najeriya sakamakon wani hari da wasu da ake zargi makiyaya ne suka kai akan titin Odogwe a ƙaramar hukumar Agatu a jihar Benue. Majiyoyi na bayyana cewa waɗanda abin ya shafa sun dawo daga gonakansu ne lokacin da maharan ɗauke da makamai suka kai musu harin kwanton ɓauna tare da buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Ya zuwa wannan lokaci ana ci gaba da nema da kuma tantance ainihin adadin mutanen da harin ya ritsa da su, kamar yadda hukumar 'yan sandan yankin ta tabbatar. Jam'iyyar ADC a Najeriya ta fitar da jadawalin gudanar da zaɓen fidda gwani na shekarar 2026, inda ta sanya ranar 25 ga wannan watan a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen fidda gwani na shugaban kasa, ta kuma sanar da cewa takardar takara a kan kuɗi naira miliyan 100. A daidai lokacin da wannan jam'iyya ke fitar da wannan sanarwa ne dan siyasa Peter Obi ya sanar da ficewa daga wannan jam'iyya ta ADC. A ƙasar Mali, kamar yadda aka ji, rahotanni na bayyana cewa jami'an tsaro na tsare da Taga Tol, wani lauya kuma ɗan siyasa wanda aka sanar da yin awon gaba da shi daga gidansa a Bamako kenan a daren jiya Asabar. Wannan kame na zuwa ne kusan 'yan kwanaki bayan da babban mai shigar da kara na Bamako ya umarci a gudanar da bincike biyo bayan hare-haren mayaka Abzinawa tare da haɗin gwiwar masu da'awar jihadi waɗanda suka afka wasu biranen ƙasar, wanda ya kai ga mutuwar ministan tsaron ƙasar ta Mali. Ana dai zargin wasu daga cikin ƙasar, kama daga sojoji, fararen hula, da taimakawa mahara da bayanai, duk da cewa bincike na tafiya a kai yanzu haka. Kamar yadda aka ji, shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye, yayin da ke amsa wasu daga cikin tambayoyi daga manema labarai masu zaman kansu a ƙasar ta Senegal, ya bayyana halin da ake ciki koko dangantaka da ke da kwai tsakaninsa da firaministansa wato Usman Sonko. Shugaban ya fayyace ɗaya bayan ɗaya ta yadda firaministan ke ƙoƙarin yin gaban kansa, wanda ta kai shi ga gabatar da buƙatar ganin an kawo gyara ga dokokin zaɓe na ƙasar ta Senegal. Ya bayyana cewa majalisa ta amince da rubutun, wanda jam'iyyar Pastef ta Sonko ke da yakinin hakan zai baiwa shi firaministan damar tsayawa takarar shugabanci a shekara ta 2029.
Shugaban Senegal ya bayyana cewa ya shiga tattauna da ɓangaren adawa wanda ba zai hana shi muddin ya lura cewa Sonko ya kasa biya masa bukatu wajen sauke nauyin da ke wuyansa na yi wa ƙasa aiki, to babu abin da ya rage banda ya sallame shi. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta sanar a jiya Asabar cewa za a yi gasar cin kofin Afirka na shekarar 2027 a ƙasashe uku, wanda ke karo na farko kenan, ƙasashen da suka hada da Kenya, Tanzania da kuma Uganda. Za a soma gasar ne daga ranar 19 ga watan Yuni na shekarar 2027 zuwa 17 ga watan Yulin shekarar 2027. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta tabbatar da cewa tana aiki don ganin an kawo ƙarshen ayyukan da ta sa gaba. Gashirinmu na gaba.
Za mu soma shirin daga ƙasar Mali, inda a ranar 25 ga watan Afrilun da muka yi ban kwana, haɗakar mayaƙan Abzinawa na Fla da na ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta JNIM suka ƙaddamar da mugayen hare-hare a garuruwa huɗu na ƙasar da suka hada da Sevare da Kidal da Gawo da kuma Kati. A garin Kati da ke zaman babban sansanin sojin ƙasar, 'yan bindigar sun yi amfani da motoci shaƙe da mabamai da manyan bindigogi, inda suka kai hari kan gidan ministan tsaron ƙasar Sadio Camara tare da hallaka shi. A yayin hare-haren da masana tsaro suka yi amannar cewa sama da mayaka 10,000 aka yi amfani da su, ƙungiyar 'yan tawayen tafila ta yi nasarar ƙwace iko da garin Kidal da dakarun gwamnatin Mali suka kore su daga ciki a shekarar 2023. Wannan farmakin da haɗakar mayaƙan suka kai ya ba wa duniya mamaki matuƙa, lura da ɓangarorin biyu ke da mabambantan manufofi. To koya masana tsaro ke kallon wannan haɗakar? Dr. Yahuza Getso ƙwararre ne a Najeriya, ya yi mana tsokaci a kai.
Abin da ya kawo kawancen nasu, ai dama uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Idan muka kalli dukkanin manufofinsu ga baki ɗaya, ai manufofin iri ɗaya ne, aƙida iri ɗaya ce, illa dai kawai akwai bambanci na tunani na ƙwaƙwalwa, amma dukkaninsu kowanne ba zai iya cin nasara ba sai yayi kawance da guda ɗaya. Hakan ne yasa suke cin karensu babu babbaka, suke gudanar da abubuwan su iri ɗaya, kuma hakan ne yasa suke da alaka da hatta na sauran yankuna na wato yankunan Sahara da kuma yankin tafkin Chadi. Bincike da muka daɗe muna yi bai nuna cewar akwai wani bambanci a tsakaninsu ba, illa kawai ta wani alƙibla na munafunci na da'awar addini daga ɓangare guda, waɗannan kuma suna da'awa na kabilanci. A taƙaice dai muna iya kallon alaƙar su da sauran ƙasashe waɗanda suke iya harzuka a tayar da ƙayar baya iri ɗaya ne, alaƙar mu'amalar su ta kashe mutane babu dalili iri ɗaya ne, alaƙar tunanin su na faɗa da hukumomi da gwamnati da jami'an tsaro iri ɗaya ne, alaƙa na cewar suna da tunani daban na abin da suke son su cimma wa buri shine su kakkaɓe wani tsari wanda yake zartacce yardaje ga mafi yawancin al'umma zuwa ga abin da su suka yarda da shi shine daidai.
'Yan sa'o'i bayan har-haren da mayaƙan suka kai a yankuna huɗu da ke arewacin ƙasar, rundunar sojin Mali ta ce dakarunta sai nasarar lalata shirin makiya na wargaza zaman lafiyar al'ummarta, inda ta bayyana kashe ɗaruruwan maharan tare da ƙwace makamai da kayayyakin da suke amfani da su. Haka ma bayan shafe kusan kwanaki 4 ba a ji ɗuriyarsa ba, shugaban gwamnatin mulkin sojin Janar Assimi Goita ya sake bayyana, inda ya kai gaisuwar ta'aziyya a gidan na hannun damarsa da ya rasu Sadio Camara da kuma wuraren sojojin da suka samu raunuka a har-haren. A zantawarsu da manema labarai, Goita ya jinjinawa dakarun ƙasar bisa jajircewa wajen lalata shirin makiya na wargaza tsarin ƙasar da ke a kai da kuma saka tsoro a zukatan al'ummar Mali. Gare kaɗan daga jawabinsa.
Grâce à la promptitude et au professionnalisme des forces armées.
Bisa jajircewa da ƙwarewar dakarunmu, mun yi nasarar lalata shirin makiya na neman wargaza zaman lafiyar ƙasarmu. Dagewar dakarunmu wajen bin umarnin da aka basu ya samu kawar da barazanar makiya tare da kashe adadi mai yawa daga cikinsu. A wannan lokaci da nake magana da ku, mun baza ƙarin jami'an tsaro, kuma yanzu haka muke da iko da komai. Sannan an fara aikin farautar waɗanda ke da hannu a lamarin a duk wani lungu da sako na faɗin ƙasar nan, kuma za a ci gaba da yin shi.
La situation est maîtrisée et de sécurisation se poursuivent.
Muna Malin, inda a ranar Alhamis gwamnati ta gudanar da jana'izar ministan tsaron ƙasar, kana na biyu mafi girman mukami a ƙasar, Sadio Camara, wanda ya rasu a hare-haren mayaƙan Abzinawa, tare da halartar manyan baƙi a ciki da wajen ƙasar. A bikin wanda gwamnati ta shirya a yanayi mai matuƙar tsaro, shugaban ƙasar ya yi ƙarin girma ga mamacin a matsayin karramawa saboda irin guduma da ya bayar wajen tabbatar da tsaro a ƙasar. Shamsiya Haruna.
Ta haɗa mana wannan rahoton.
An gudanar da jana'izar a filin faretin manyan sojoji da ke tsakiyar birnin Bamako, inda Janar Assimi Goita ya jagoranci taron tare da sauran manyan jami'an gwamnati da na soja. Faifan bidiyo ya nuna yadda aka tsaurara matakan tsaro a kewayen babban birnin Bamako, inda aka kafa shingayen bincike da toshe hanyoyin da ke kaiwa zuwa wurin taron faretin. Tuni gwamnatin sojin ta ayyana kwanaki 2 na zaman makoki a duk faɗin ƙasar domin tunawa da shi. Sadio Camara ya kasance babban jami'i a gwamnatin Mali, kuma ana kallon sa a matsayin wanda ya ƙarfafa dangantakar ƙasar da Rasha kafin mutuwarsa yana da shekaru 47. A cewar rahotannin baya-bayan nan, mayaƙa masu alaƙa da ƙungiyar IS sun fice daga wani gari da ke kan iyakar ƙasar Mali da Nijar, yayin da dakarun sojin Mali suka ƙara ƙaimi wajen kwato iko da yankunan ƙasar. Dakarun na Mali sun koma ne domin tabbatar da tsaro bayan jerin har-haren haɗin gwiwa da sauran ƙungiyoyin 'yan tawaye irin su JNIM da FLA suka kai garuruwa daban-daban tun a ranar 25 ga watan Afrilu.
Bayan sun yi alawadi da hare-haren da 'yan ta'addan suka kai ƙasar Mali a ƙarshen mako, a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, haɗakar rundunar yaƙi da 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya ta ƙasashe ukun, wato Mali, Nijar da Burkina Faso, ta gudanar da gagarumin farmakin sama a Mali biyo bayan hare-haren mayaƙan Alka'ida da 'yan tawayen Abzinawan suka kai. Kazalika hukumomin Nijar sun sake zargin ƙasashen waje, musamman Faransa, da ɗaukar nauyin hare-haren. Ahmad Abba ya haɗa mana wannan rahoton.
Gwamnatin sojin Nijar ta bayyana haka cikin wata sanarwa da yammacin Alhamis bayan wani taron majalisar ministoci. Tana mai jinjinawa martanin gaggawa da ƙwarin gwiwa da rundunar haɗin gwiwar ƙasashen yankin ta nuna bayan hare-haren ranar 25 ga watan Afrilu a Gao da Menaka da Kidal kan sojojin Mali da ƙawayensu na hayar Rasha. Ƙawancen ƙasashen Sahel na IAS, wato Mali da Burkina Faso da Nijar, sun kafa rundunar haɗin gwiwa mai ɗauke da dakaru 5,000 domin yaƙi da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da ke addabar ƙasashen yankin, inda suka ninka adadin dakarun zuwa 15,000 a tsakiyar watan Afrilu. A ƙarshen makon jiya mayaƙan JNIM da ke alaka da Alƙa'ida da ƙawayensu na 'yan awaren Abzinawa suka kai hari mafi girma da Mali ta taɓa fuskanta cikin kusan shekaru 15, inda suka ƙwace babban birnin arewacin ƙasar Kidal tare da kashe ministan tsaro Sadio Camara.
Yanzu kuma sai ƙasar Chadi, inda akalla mutane 42 suka mutu a gabashin ƙasar bayan barke wani rikicin ƙabilanci da ya faro sanadiyar takaddama tsakanin wasu mata biyu kan ɗiban ruwa a wata rijiyar bayan gari.
Mataimakin Firaministan Chadi Liman Muhammad da ke tabbatar da faruwar wannan rikici bayan ziyartar ƙauyen Igota inda lamarin ya faru, wanda ke a yankin Wadi Fira na kan iyakar ƙasar da Sudan, ya ce suna ɗaukar matakan ganin ba a sake samun irin rikici a yankin na gabashin ƙasar ba wanda ke ɗauke da tarin ƙabilu. A cewar Muhammad, lamarin ya faru ne a Asabar ɗin da ta gabata, inda rikicin ya fantsama zuwa yankuna da dama, kuda yake sojoji sun shiga tsakani idan takaita asarar rayuka. Bayanai sun ce nan take ne aka kashe mutane 42, yayin da yanzu haka wasu akalla 10 ke kwance a asibiti, ko da yake babu bahasi kan ainihin matan da suka faro wannan rikici a gaban rijiyar. A cewar mataimakin firaministan, tuni aka dawo da zaman lafiya a garin na Igoti, yadda aka fara bincike don gano masu laifi tare da ladabtar da su. Rikici tsakanin mabambantan ƙabilu kan batutuwa masu alaƙa da ruwa ko ƙasar shuka ko kiwo ba sabon abu ba ne a Chadi, inda ko a bara rikici tsakanin makiyaya da manoma ya sababa asarar ɗaruruwan rayuka.
Muna Chadin, inda gwamnatin ke ci gaba da tsere 'yan adawar ƙasar takwas da ta kama a ƙarshen mako. Tuni dai ɓangaren adawar ƙasar ya bayyana mawuyacin halin da 'yan uwansu ke ciki a inda ake tsare da su. Zargin da mai magana da yawun gwamnatin Chadi, Gassim Sharif, ya musanta, yana mai cewa.
Wannan gamayyar jam'iyyun siyasa ba ta da izinin hukumin Chadi a hukumance na gudanar da ayyukanta. Ayar doka daga kotu ne ya rusa gamayyar. A haka ba su da wani hurumi na gayyatar mutane zuwa ga bore ko kawo tarzoma da nufin rusa tsarin gwamnati. A duk lokacin da kake ta dokokin ƙasa ba tare da mutunta doka da oda ba, tare da gayyato jama'a zuwa ga bore ba tare da samun izini ba, ba tare da aiki da dokoki kamar yadda doka ta yi tanadi ba, duk wanda ya haka ya zama wajibi ya amsa tambayoyi daga hukuma. Me ke nuna cewa suna magana da sunan 'yan adawa ne, ganin cewa ba ku ɗasawa da hukuma, ba ku shiga zaɓe ba? A haka babu ta yadda za ku iya magana da sunan jama'a ko adawa, ganin cewa muna tafiya ƙarƙashin tsarin demokuraɗiyya ne wanda ke baiwa jama'a damar zaɓen masu wakiltar su maza da mata. A haka ba su da wannan matsayi na 'yan adawa. Bai cancanta ba, kalmar adawa ta zama ruwan dare, duk wanda ya tashi za ka je na mai cewa Shi ɗan adawa ne.
C'est un langage qui est galvaudé. Tout le monde prétend être de l'opposition. Voilà.
Mai sauraro, kashe kishirwarka da ke damunka ta neman sanin manyan al'amura da suka ɗauki hankali a sassan duniya ta hanyar kasancewa tare da shirin Mu Kewaye Duniya a ranakun Asabar a shirin safe na ƙarfe 7 agogon Najeriya, 6 kenan agogon Ghana, sai kuma maimaicinsa a shirin mu na dare ƙarfe 9 agogon Najeriya, 8 kenan agogon Ghana a ranar Lahadi daga nan sashen Hausa na RFI.
Yanzu kuma sai Najeriya, inda a ranar Alhamis kotun ƙolin ƙasar ta yanke hukunci kan rikicin cikin gida na jam'iyyun adawa na ADC da PDP. A hukuncin da ta yanke bayan shafe sa'o'i ana tafka muhawara, kotun ta tabbatar da David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar ADC tare da soke babban taron PDP da aka yi a 2025 wanda ya tabbatar da Kabiru Tanimu Turaki a matsayin shugaban jam'iyyar. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya halarci zaman kotun, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Magoya bayan ADC tsagin 'yan haɗaka kenan yayin da suke murna kan hukuncin da kotun ta yi. Barista Solomon Dalung, wanda ɗaya ne daga cikin lauyoyin jam'iyyar, ya yi ƙarin haske kan hukuncin.
Kotu ta yi hukunci akan manya-manyan abubuwa guda biyu. Ɗaya ta ce lauyoyinmu a kotun ɗaukaka kara ba su bi doka ba. Abu na guda biyu wanda yake babban abu shine kotu ta ce wannan oda wanda kotun ɗaukaka kara ta bayar, ta saukar da wannan oda, ta dawo da shugabancin jam'iyyar ADC zuwa kujaranta, salin nan kuma a ci gaba inda yake.
Shi kuma Faisal ɗan jam'iyyar na ADC ne, ga abin da ya ce.
Allah ya nuna mana wannan rana, muna farin ciki sosai, muna farin ciki sosai da dukkanin 'yan Najeriya masu kishin Najeriya, masu ƙaunar Najeriya, wanda ba sa so Najeriya ta shiga wani hali ko Najeriya ta durƙushe gaba ɗaya.
A ɓangaren PDP kuwa, Kabiru Tanimu Turaki, wanda kotun ta rusa shugabancinsa, ya bayyana rashin jin daɗi kan hukuncin.
Wannan ya tabbatar da cewa ba wani abu ne aka yi ba, a'a, an yi son rai, domin wannan kotu ce wadda daga ita sai Allah ya isa.